الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Asabar 7 ga watan 12 shekara ta 2013, wanda ya daidai da 4 ga watan Safar shekara ta 1435. Za mu ci gaba da karanta wani littafi na Imam Bukhari wanda ya kira shi da suna Al-Adabul Mufrad. To za mu tashi akan babi na 7. Yace babun babi huququl walidaini, saba wa mahaifa. Abin da to aka aq shine dokinka ya kada kai ya gudu, ko kuma a sa ka cikin garari, cikin kalak, cikin damuwa, wato ka zama ka rasa abin da yake maka daɗi, ko kuma ka ji ka cikin takura, ko kuma ka same ka kanka cikin alaƙaƙai, shine aq. To da ya sa mahaifinsa cikin alaƙaƙai ko cikin damuwa ko cikin ƙangi, ko kuma ya fatali da al'amarin iyayensa, ko kuma ya gudu ya bar su cikin ƙangi, ko kuma ya ƙi sauraron su, shine aql. An fahimta? To shine ya ce kuntatawa mahaifa ko bakantawa mahaifa ko tozarta mahaifa ko banzatar da mahaifa ko watsi da mahaifa ko saɓawa mahaifa ko kuma wulaƙanta mahaifa, shine ma'ana aql. To ya ce babun babi uququl walidaini, saɓawa mahaifa. Amma ma'anarsa da za su zama abin da bawo shi ke to alaƙaƙai. Ma'ana alaƙaƙai ka rasa yanda za ka yi, shine alaƙaƙai. To ai daga wannan kalmar ne Bahaushe ɗauko alaƙaƙai. حدثنا مسدد حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا جريري عن عبد الرحمن ابن أبي بكر. Shi wannan Abdurrahman shine ɗa na farko da aka fara haihuwa a ƙasar Basra, amma ga musulmi. Shine ɗa da musulmi suka fara haihuwa da suka shiga Basra. Ita ko Basra da Kufa an kafa ta ne a zamanin Sayyidina Umar, shekara ta 14 bayan hijira ko kuma ƙarshen 13. To shi wanda an haife shekara ta 14 bayan hijira, farkon zaman musulmi a Basra. Ita Basra da Kufa Umar bin Khattab shi ya kafa su, amma da shawarar malaman Safiyo da malaman town planning, su ne suka ba da shawarar yadda za a kafa ta. Da haka in ka taɓa zuwa Basra ko ka taɓa zuwa Kufa, to in ka ga yadda tsarin garin yake, to waɗannan malamai guda biyu, masana tsara birni da masana abin da ake shi da shi safiyo, kuma abin ban sha'awa ba taɓa zuwa garin ba ko ba su je garin ba, amma yadda suka tsara kasance daga Madina, wannan tsarin da suka faɗa haka aka ji aka yi, kuma ya tabbata. An fahimta? Shi wanda ya tsara garin ma duk duniya ba wanda ya san inda yake a yau, domin lokacin da aka fara rigima a Madina zamanin Sayyidina Usman, ya ɗauki da 'ya'yansa da matansa da barorinsa da dukiyarsa ya ɗora su akan raƙumi, ba wanda ya san inda ya tafi, ba kuma wanda ya san inda yake. Ya tafiya sai ce ba zai ga rigima da fitina ba, domin dama annabi ya gaya masa cewa idan aka zo da rigima ka ɓace, ya ku ɓace, ba wanda ya san inda yake. An fahimta? Shi wanda ya yi taswirar Kufa da Basra. Shi wannan Abdurrahman shi ne ɗa na farko da aka fara haihuwa a Basra.
To babansa ko Abubakar ta, ana ce da shi Abubakar ta ne saboda lokacin da aka yaƙin Ta'if, yana daga cikin yaƙin da musulmi suka sha wahala kansa, saboda gari ne na masu kuɗi, gari ne na wayayyu, gari ne tsararre kuma akan dutse. Domin Ta'if bisan dutsenta ya fi bisan Mambila. Wanda ya taɓa zuwa Mambila, to hawan Ta'if ya fi hawan Mambila, domin idan za ka tafi Ta'if, idan ka hau wannan gada da baban Bin Laden ya gina ya kafa ya yi ta, in kana daga ƙasa za ka ganta kamar fulace guda biyu kawai a ɗora wannan littafin. Amma idan ka je ka hauta, in ka hango mutum a ƙasa za ka gan shi kamar yadda kuke zaune haka za a gano girmansa, za ka iya suranta tsahon shi. In kuma ka hango Maka, masallacin Maka, Ka'aba, za ka ganta kamar wani ba ta fi faɗin bisa ba. To shi ne bisan wannan fa baka je can ƙarshen ɗayin ba, amma daga kan wannan gadar kawai in ka hango za ka iya hukunci. To da haka yaƙi a sama a kan dutse ba sauƙi ne da shi ba. To kuma a lokacin garin yana da ganuwa, ba kamar yanzu da ba shi da ganuwa ba. To shi wannan Abubakar ta shine mutum na farko da ya tsalle ya haura cikin ganuwan nan domin ya buɗo ƙofa. Don haka ake ce da shi uban sammako, wato mai sammako. To bawa ne wannan bajintar da ya yi, annabi ce an yanta. To ala bihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ala unabbiukum bi akbaril kaba'iri. Manyan laifuka suna da yawa, amma idan aka ce a takaita su waɗanne ne mafi illa mafi muni, to ya danganta da wa ake zance da shi. Domin za a yi zance da mutum ne da abin da ya shafi hankalinsa da tunaninsa da shi kansa. Da aka laifuka manya-manya suna da yawa, amma kuma da wa ake so a yi maganar laifukan nan manya. Annabi ya ce ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'iri, kuna so in gaya muku mafi girman laifi? Salatan, sau uku annabi yana wannan tambaya. Qalu, suka ce bala ya rasulullah, muna so. Qala, ya ce al ishraku billahi, kafirci wa Allah ko kuma shirka ga Allah, wa huququl walidaini, da kuma wulaƙanta mahaifa ko kuma muzanta su ko watsi da su ko rashin kyautata musu. Wajalasa, annabi ya tashi zaune, wa kana muttaki'an, a lokacin yana kishingide. Ala, yake ku saurara ku ji kuma abin da zan gaya muku. Wa qawlu zur, qawlu zur, ma'anar zur shine ka suranta abu aka san yadda yake. Misali annabi ya ce labisu qawlu zur, mutumin da ya sako riga aro da nuna rigarsa ce, shi ma zur ne. Wanda ya auri motar da ba tasa ba ko mashin ɗin da ba nasa ba ya nuna wa mutane nasa ne, shi ma zur ne. Ma'ana duk inda ka nuna wa mutane akasin abin da yake shine zahiri, shine zur. Abin da yasa yafi muni, babu abin da yake da daraja a jikinka banda ranka kamar hankalinka. To mai wulaƙanta hankalinka ko raina maka hankali ba abin da fi shi muni. Shi yasa mahaukaci yake haukacewa, saboda an raina masa hankali, shi yasa yake haukacewa. Din da ga mahaukaci, abin da yasa ya haukace raina masa hankali ya kai, yau da gobe har ya karɓa ya haukace. To da haka zur ma'anarsa shine suranta abu bayan da yake ba, ka faɗi abin da ba haka yake ba ka faɗe shi, ko da tsakaninka da wani mahaluki ne kuka saba, ka tashi bayani sai ka faɗi akasin da ba haka yake ba, zur ne. Ko ka zo ka sa hular da ba taka ba, ko kuma ka ɗauki matsayin da ba naka ba. Shi yasa ma idan aka ce da mutum gwamnati a wajen Bahaushe, to ka san yana da ragin daraja. Ko mafi yawan lokaci gwamnati za ka ga akwai wasa a cikin.
To idan ka zo misali ka ce da shugaban ƙasa gwamna, ka zage shi. Idan ka ce da gwamna shugaban ƙasa, ka zage shi. To shine zur, cewa ka sifata mutum da sifar da ba taka ba, ko ka bayyanar da kanka ga mutane da sifar da ba taka ba, sojan gona zur. Da haka duk wani abu da zai zama na cewa ka canza masa sigar da za a gan shi ta gaskiya, ka kuma nuna akasinsa kuma ka ce shine gaskiya, shine zur. To da ka ya fi kowace ƙarya girma. To mafi girman ce yi wa Allah ƙarya, ka ce Allah ne ya aiko ka misali, ko ka ce Allah ne ya zaɓe ka misali. Na biyu, ka yi wa annabi ƙarya. Na uku, sannan ka yi wa ragowar mutane ƙarya, kuma kowa da gwargwadon darajar da Allah ya masa. To amma abin da ya fi shahara shine shaidar zur, ka je ka shaida ƙarya a gaban alƙali. Amma zur ta fi ƙarfin haka. To annabi yana kishin gide, amma saboda girman wannan abu ya tashi zaune yake faɗa, ba ma ya faɗa so ɗaya ba, ma za la yukarriruha, yayi ta faɗa, wa qawlu zur ala wa qawlu zur ala wa qawlu zur ala, yayi ta faɗa hatta qultu, har ni da kaina nace ne ta husa kata ina ma annabi ya shiru. Wato har yanda suka idan sa ya ja wajen magana, suka ga yanda bacin ransa yake a fili wajen magana, suka ga alamar yana yin magana nan ne daga zuciyarsa a fusace. Yace ina ma shi, har suka tausaya masa na yanda yayi ne yanda yake magana. An fahimta? To hadathana Muhammad bin Sallam, akwai Abdullahi bin Salam. To saboda kada a hada sunansa da sunan wani irinsa, aka ce shi Abdullahi a ce Abdullahi bin Salam. Amma duk wanda aka samu Salam a sunansa a yi masa shadda dan kada a takuɗa shi da wancan, a ce Abdullahi bin Salam in ba wancan ba ne. Shi kuma wannan Muhammad bin Salam ne, mutumin kirki ne, mai nacin karatun Qur'ani, mai ibada, mai sallah, malamai suna son sa. Qala ce akhbarana Jarir an Abdul Malik bin Umair, wanda wayansu suke cewa a rana ɗaya yana yin raka'a 400 a rana ɗaya, kuma yi azumi yau gobe ya huta. An Warrad katibul Mughirah bin Shu'ba, daga Warrad sakataren magatakardan Mughirah bin Shu'ba. Kale ce kataba Muawiya ila al-Mughira. Muawiya wanda kowa ya san halifa ne na musulmi, ba za a iya faɗa wani mai mulki da ya fi shi iya mulki ba, sai dai a ce su yi daidai da shi, don ba za a iya samun wanda za a ce wannan mai mulki ne bai aka haɗa shi da Mu'awiya ya fi Mu'awiya ba, a'a, sai dai a ce wannan kamar Mu'awiya, amma ba a ce ya fi Mu'awiya ba in dai iya mulki. Yana cewa idan da filin gashi tsakaninsa da mutane ba zai tsinke ba, idan suka ja zai ajiye, in suka ajiye sai ya. Samun wanda zai fi shi iya mulki babu, sai dai a ce wanda zai daidai da shi ko ya kusa da shi, wannan zai yiwu. To babbar sifar ta farko wato damtul ja'sh, ba za ka iya fasata shi ba, ba za ka iya zuwa ka kaga dai mai mulki ba wuya har da kashi, domin mai mulki kamar ido yake, yanzu ka so san ido baya son ko me shi da ya taba shi za a hargitse. To amma ba za ka iya hargitsa ko harzika Mu'awiya ba. Wannan ko shine babbar miza ko sifa. To ya ce Muawiya ya rubuta takarda ilal Mugira zuwa Mugira. Shi ko Mugira ne ake cewa da za a ce gari na da ƙofa guda 8, kuma a ce ba zai fita ba, a sa masu gadi da za su kewaye kofofin nan 8 akan cewa in ya zo fita a kama shi, to zai fita ba su kama shi. Duk inda matsala take zai iya fita, kuma duk inda abu biyu suka rikice zai iya kawo ansa sahihiya, domin yana cikin dahiyatul nas. An ji masa ciwo a yaƙin Yarmouk, ya rasa idansa ɗaya. Yake cewa uktub ilayya bima sami'ta min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Muawiya ya aiko wa Mughiratu bin Shu'ba, ya ce ka rubuto min abin da ka ji daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Qala Warrad, Warrad ya ce fa amla alayya, sai ya min shifta, wa katabtu bi yadi, ni kuma na rubuta abin da ya min shifta. Yace ni samituhu yanha an kasratu su'al, na ji Annabi yana hana yawan tambaya ko yawan roƙo ko yawan tambaya ko yawan bincike mara amfani. Duk wani abu wanda bai dace ba da zaka tambaya shine kasratu su'al. Mafi munin tambaya da mutum zai yi shine a zamanin Annabi ka tambaye abin da ba haram ba ne, sababin tambaya ka Allah ya haramta, shine mafi muni. Ma'ana mutum ya tono kaza ta tono wuka shine mafi muni. Wa idza atil mal, tozarta da dukiya, ita ko dukiya da dukiya da farji mahallin su da. Kamar yadda ba za ka yarda wani ya je ya kusanci yarka ba, ba mijinta ba, kamar yadda ba za ka yarda wani ya kusanci matarka ba, ba kai ba, to haka bai kamata dukiyarka ta tozarta ba. Kare suke wajibi ne ka alkinta ta, ka kiyaye ta, ka tsare ta, ka girmama ta, ka mutunta ta. Ita dukiya ba ta da martabar da za a ce ba kamata, amma tana da kimar da ba za a rayu ba sai da ita. An fahimta? Za ka kula da ita wajibi ne, tsare ta farilla ne. Shi yasa mutum ya in ba kashe shi saboda kare dukiyarsa ya mutu shahada. Wa an kila wakala da labarin kanzon kurege, zantukan da babu su, sai ta ba da labarin da ba a yi ba, ka yi zancen da ba a yi ba, ka ba da labarin da ba shi da tushe a matsayin mai tushe ne, ka kirkiro labarin da ba a yi ba ka faɗa, ka zo ka ɗauko labarin da yake ba shi da amfani, ka zo ka ɗora shi a inda za a kalle shi da amfani. To shine kila wakala, zantukan da ba su da amfani amma ka kawo su shi ga zaɓe suna da amfani, ko kuma ka je ka ɗauko zancen da yake na sharri kuma ka kai shi inda zai yi muni. Babu la'anallahu man la'ana walidayhi. Babi la'anallahu, Allah ya tsini, ma'anar tsinuwa rahama ta tarbu da kai, gafara ta yi nesa da kai, afuwar Allah ta yi nesa da kai, Allah ya kalle ka ta yi nesa da kai, yardar Allah ta yi nesa da kai, duk wani abu da za a ce madalla tsakaninka da Allah ya zama babu shi, shine ma'ana Allah ya tsini. An fahimta? Shi yasa aka hana tsinuwa, saboda ma'anarsa kana nisanta mutum daga duk wani abu da yake na alheri tsakaninsa da Allah. To Allah ya tsine wa man la'ana walidayhi, wanda ya tsine wa mahaifansa. Wannan dai mutum ba hauka ko hauka yi ba, haushe ya ce ko jiya wake mutum ya sha, ai ya kamata ya san me zai. To wannan tsinuwar da mutum zai wa mahaifansa ba dole ne sai ya ce da babansa Allah tsine maka ba, amma idan ya tsine wa wani shi kuma ya ce Allah ya tsine, ai ka tsine wa babanka kuma. Da ka tsinuwar ko kai baka tsine mahaifinka ba, ka je ka tsine wa wani shi kuma ya rama ya tsine mahaifinka, ka ja masa. حدثنا عمرو بن مرزوق قال أخبرنا شعبة عن قاسم بن أبي بزة عن أبي الطفيل. وأن أبو الطفيل شيني متن na ƙarshe a sahabbai da ya mutu. Daga ran da ya mutu babu ragowar sahabi a duniya. Ko da ya mutu shekara ta 100 ko 107 ko 104 ko 109, shine kololuwar waɗanda suka ce ya mutu 109. To shine mutum na ƙarshe. Shi kuma an haife shi bayan yaƙin Uhudu aka haife shi. To shine sahabi na ƙarshe, shine mutum na ƙarshe da ya ga Annabi a duniya da ya mutu. Qala su'ila Aliyu, an tambayi Ali bin Abi Talib, wannan babban sahabi mai kima, mai ilimi, mai hankali, mai hikima, wanda ya ce zai iya fassara Qur'ani Raƙumi 1000 ya ɗauki abin da ya rubuta na fasarar saboda iliminsa. To aka tambayi Ali bin Abi Talib, ‘ya'yansa maza 21, ‘ya'yansa mata 18. Amma ita Fatima ‘ya'yanta da shi ta haifi Hassan, ta haifi Hussein, ta haifi Muhsin, ta haifi Zainab. Shi Muhsin shine Gambo a wajen Bahaushe, amma shi bai girma ba domin shi bai ma yi shekara lafiyayya ba ya mutu, daka ba a zancensa. Ita kuma Zainab ita ce wanda Umar bin Khattab ya aura, amma yayanta suka fi shahara Hassan da Hussein. Amma shi yayansa a duniya shine ya haifi yaya 21 maza, 18 mata. Kuma shine wanda yana aure da mace matansa huɗu, amma kafin ya ta hudun matarsa ɗaya daga cikin matansa uku, babanta mahaifi ya saki kishiyar babarta, shi kuma ya aura, shi Ali bin Abi Talib. An fahimta? Ali bin Abi Talib yana da mace uku, matarsa ɗaya daga cikin matansa guda uku, baban ɗaya daga cikin matan nan nasa guda uku ya saki kishiyar babar ita wannan matar da yake aure, kishiyar babarta ba babarta ba, kishiyar babarta ya saka kuma ya aura. Ya yi rubuta ta? Yau me laifi ne sa? Ai ba wata ce ma da kishi wata ce ne. Kawai ba za ka iya yi ba kawai. Ina? Ta yi kishi da uwar, ta kishi da ita. Eh, kawai. Ta yi kishi da kishi uwarta. Eh, to ai abin da yasa saboda ya nuna wa mutane halacci, da mutane san halal. Eh, ka so ne sai Allah zai. To aka tambaye shi cewa hal khassakum annabi sallallahu alaihi wa sallam bi shay'in, shin annabi ya ba ku wani abu na musamman lam yakhussa bihi an-nas kafatan, wanda bai ba wa kowa a musulmi ba sai ku? To Ali bin Abi Talib yana jin zafin ai masa irin wannan tambaya, yakan fusata idan sa yayi ja ya fada, domin kamar na so a ce annabi ya ɓoye wani sako kenan, ya ware waɗansu a gidansa ya ba su. Baya jin daɗin irin wannan tambaya. Amma abin da sake masa tambaya, suna ganin kamar su suna da wani abu na musamman da wani ba shi da shi a addini. Kala Ali bin Abi Talib ya ce ma khassana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi shay'in, ai mu annabi bai keɓance mu da wani abu ba, lam yakhussa bihi nasa, da bai ba rago mutane ba, illa ma fi qirabi sayfi, sai fa wannan takarda wadda na soke ta a jikin kolamin takobina a gidan takobina. Wannan kuma sahabbai sun kasance idan annabi ya faɗo wani abu da ya burge su ko ba su sha'awa, sukan rubuta shi su ajiye saboda suna jin daɗi. Su da haka shi ma ya ce sai wannan abin da kawai na rubuta na ajiye shi a jikin gidan takobina. Shi wannan takobin nasa lokacin da Muhammad bin Jafar ɗan wansa ya same shi, an masa kima shi wannan takobi da dirhami 4,000 ko kuma fiye da haka, saboda darajar takobin. So wata rana ana rigima tsakanin mutane da sukan zauna su yi hira, ake cewa da Muhammad bin Jafar da shi da Qais bin Sa'ad da ɗayan da na manta sunansa, cewa wane ne ya fi alheri. To kowa ya ce wannan, ya ce wannan ya fi, wannan ya ce wannan ya fi. Aka ce kowa ya je wajen wanda yake jin ya fi alheri ya zo da amsa da ta za ta tabbatar da ra'ayin.
To wanda ya tafi wajen shi ne wannan takobin, ya je wajen Muhammad bin Ja'far, ya ce ni matafiyi ne, yana neman gudunmuwa, hanya ta tsinke. Ya ce to kayi rashin sa'a, babu abin da za ta taimake ka da shi, amma yanzu tafiya ce a gabana, ga doki na da guzuri na ban ma har guzurin, ga takobin Ali bin Abi Talib na a jiki wanda yake shi kadai in kai sa'a ka sai da shi kuɗi ne mai zaman kansa. To ka san kamar turawa ne yanzu da suke auction ne ko wani ake cewa nan ka ba da naira 10 wani ƙara wani ƙara, shine auction ko? To ka san mu ba mai, amma kamar wajen turawa idan ka ce wani abu ne vintage ko wani abu ne tsoho, to a wurin su wani abu ne mai kima. Amma a wajen Bahaushe shi bai san wannan, ko hular kakansa sai ma sai je fara kan titi ta sai ko, amma kana kallon hular Michael Jackson ma, dubu farashin da aka yi mata na safin hannunsa ma. To mu ko ba mu san kimar kayan kakanmu ba, ba a gani ma da yafi kowa ajiye kayan gidansu, shi ma yanzu ba kowa shi yake ba. To sun kowane sabi da takobinsa, in ka je Taki ga sunan duk su ne, Istanbul ga sunan kowanne, in ka je Cairo ma, in ka je Cairo ka hawo bene inda ake ajiye kayan saraki, ga takobinsa nan. Ai duk ɗaya ne, hatta Annabi Musa gaskiya ne, ta Annabi Musa ce. Ai ha ba ga riga ne bai ta ma ga tana Istanbul, ita ma ga ta cikin raga, duk suna duk su ne ko? Ai to yau ka gani ko? Ai to duk su ne, ai duk su ne suna nan, ga kuma gashin kansa, eh shi ma cikin gilas. To jinin Annabi Isa ma a Belgium ba gashi nan ka shiga abin nan ɗakin gidan tarihi can sama, ba ga shi na a cikin abin nan ba, jinin sa da aka ajiye ga yana abin nan, jinin jikinsa da aka abin nan, amma ko da shi ya tashi nan da suke kagen cewar shi ne kai misali shi, tunda mu dai a wajen mu musulmi Allah ya daga shi zuwa sama, amma wanda aka soki ake ganin suke ganin shi ne, to a jinin sai na aje a kwalba tun lokacin kuma yana na aje, yanzu haka suna ajiyewa. To mu ne dai gidan mutan da ikon Allah. Summa akhraja sayfahu, summa akhraja sayfatan sahifatan, sai ya ciro wata takarda. Fa iza fiha maktubun, abin da yake rubuta a jikin takardar nan, la'ana Allahu man zabiha li ghairi Allah, wanda ya yanka ba dan Allah ba, Allah ya tsine masa. Yanka ba dan Allah ba shine ka yanka gunki, ka yanka danko. Amma misali ka roki Allah, ka yi yanka dan Allah ya karɓa, wannan ba komai. Ko kuma kai dan kanka kana da wata buƙata a wurin Allah, kana so Allah ya taimake ka, baka ma yi addu'a ba, ka yanka rago ko ka yanka sa ko ka yanka kaji, ka yi sadaka da fatan Allah ya dube abin da yake ranka ya biya ma, wannan ya halatta kuma yana da kyau. Amma ka zo ka yanka wa gunki shine laifi, ko kuma ka zo ka yanka wa danko shine laifi. La'ana Allahu man sarika manar al-arda, wanda bikonsa ya sunansa da Hausa, bikonsu da ake na filaye ko iyaka, abin nan shaida, wanda ya cire shaidar iyakar filin wani ko kuma iyakar gona da shinge, ya ture shingen don ya ƙala cin iyaka. Ko kuma mutumin da ya zo misali kamar yanzu an baka 75 by 50, kai kuma ka ƙara gini a gaba, to dina ciki. Ha filin gwamnati na gwamnati ne ba na al'umma ba ne, na jama'a ne. Ko sai da ka tashi sai mai ka saya ba, ka sai 75 by 50 ba, ko 50 by 50 ba, ba shi ka saya ba. To in ka wuce, in ka ƙara inci ɗaya, naka ne, na mutane ne. To kai maka su wanda Allah ya tsine maka, ba kai nake nufi ba. Yawa nake da wanda yake yawa.
Ka fahimta ko? Domin ai iyakar wani kace, in ka cire shaidar gona tsakanin makocinka da makocin, ka cire wannan iyakar ka tura da ita gaba, ko kuma gaban gidanka ka wuce inda yake shine ka'ida, to duk kana cikin wannan tsinuwar. Shi yasa lokacin da Sa'id bin Zaid gonarsa makociyar gonar wata mace, shi Sa'id bin Zaid yana daga cikin 10 'yan aljanna. Babansa shine musulmin farko tun kafin zuwan musulunci, domin Zaidu kanin Khattab ne. Kuma shi lokacin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zama annabi ba, yake cewa ba zai yiwu a ce gunki shine Allah ba zai yiwu ba. Yace dole akwai Allah na gaskiya. In an masa magana ce ban san shi ba, amma ba zai yiwu a ce gunki ne Allah, ba zai yiwu ba. Da aka yi tsino gumaka ya ce ba su da amfani, ce akwai Allah na gaskiya amma ni ban san yadda yake ba. Shine wata rana ya tashi ya fita, ya ce bari tafi ƙasar Syria Sham, a nan zai sami kila wani malami da zai gaya masa Allah na gaskiya. Amma ya san gumakan nan ba za su shine Allah, ba zai yiwu a ce itace ko sassaƙaƙƙen abu ko kuma gini ko wani abu, ba zai yiwu ba. Yace dole akwai Allah nan. To yana hanya ya da wani malami, ce daga ina kake? Ce daga Makka. Kaza kai lokacin annabin ƙarshen zamani ya zo, da ma ka koma garin ku kila a tanki. To kuma ya taho a hanya ya mutu daidai Mada'in Salih, wanda yanzu Saudi Arabia ta gyara shi ta mai da shi wajen zuwa ai kallo a biya ta kuɗi, inda Annabi Salihu ya rayu, wanda wajen kilomita wajen kusan 1000 ne daga Makka zuwa gurin. To da ka to ɗansa Sa'id, wanda cikin gumiyan aljanna, makociyarsa ta zo ta ce ya ci mata iyaka. Yace shi bai ci iyaka ba, amma a je a yi shari'a. Aka zo da hukuma aka ce a ƙirga. Yace a'a, ni ba zan ce a ƙirga ba, tunda annabi ya ce wanda ya ci iyakar wani Allah zai rataya masa ƙasa nauyin da ya kai nauyin ƙasa guda 7. Ba zan ci iyakar ki ba, amma nuna min inda kika ce nan ne iyakar. Ta nuna. Yace to kin ga wannan cikin gona ta ne, amma tunda kin ce cikin gonar ki ne, na yarda ni kuma zan yi addu'a. Ya daga hannu ce Allah, idan matan nan ƙarya take iyakar gona ta ta shigo tace gonarta, Allah kada ka kashe ta sai ka makantar da ita, kuma Allah in ka tashi kashe ta ka kashe ta a nan. Kuma haka da aka yi, ta makance kuma ta tashi mutuwa ta faɗi a wurin ta mutu. An fahimta? Yau saboda shi cin iyakan da kake kallo, ko ka ƙwace wani haƙƙinsa na ƙasa, Allah baya wasa da shi, baya sauta. Lokacin da Allah ya ce da Annabi Dawud alaihi salam ya ƙara faɗin masallacin Qudus, ya zo yana son ya ƙara, sai ya ga filin wani mutum shi ya fi dacewa da a ƙara. Sai ya ce wannan filin ina so ka ba da shi a siya domin a ƙara masallacin Qudus. Mutumin ne ce ba zai bayar ba, ba kuma zai siyar ba. Yace Allah ne yake so ka ce ba za ka bayar ba, ai dole ne ka bayar. Allah ya masa wahayi yake ba na so. Sai zamanin Annabi Suleiman sannan Allah ya bashi izini, shi kuma wancan mutumin ƴaƴansa suka bayar kyauta. An gane? Haka ba abu ne mai sauƙi ba, amma mutane suna ɗaukar sa da sauƙi da arha. To Allah ya tsine wanda ya canza iyakar ƙasa, iyakar fili, iyakar gona, duk wata iyaka ta ƙasa. Ai kaga shi yasa duk ƙasashen da aka yi mulkin mallaka na Faransa da na Turawa da sauransu, ai ba sa tafiya sai sun bar rigimar ƙasa dan kada su zauna lafiya. Kaga Algeria da Tunisia tana da Najeriya da Kamaru, waɗannan rigingimun suna nan kullum, saboda an san rigima ce da ba ɗan adam baya wasa da ita, duk isa aka kukkulla musu.
La'anallahu man la'ana walidayhi, Allah ya tsine wa wanda ya tsine wa mahaifansa. La'anallahu man awa muhdisan, Allah ya tsine wa man awa muhdisan. Muhdisan ma'anarsa shine wanda ya kago bid'a a addini, ko kuma wanda ya farar da cutarwa ga ƙasa ko ga al'umma, ka bashi daurin gindi ko ka bashi mafaka, to Allah ya tsine masa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya daure wa mabarnaci gindi a Madina, Allah ya tsine masa. Dan me? Saboda ita ce headquarter ta musulmi. To ran da aka bata ta, to kamar an bata al'amuran na musulmi. To haka kuma ko a ina ne, duk wani wanda yake ya zo da bid'a ko ya zo da wata barna, aka bashi mafaka, aka ɗaure masa gindi, ya ci gaba da yin wannan barna, to wanda yi wannan Allah ya tsine masa. Har malami ma sun ƙara da cewa wanda ya hana doka ta yi aiki, shi ma Allah ya tsine. Wato wanda ya hana aiki da rule of law, ya hana a yi doka ta tafi, ya tsine. Allah ya sauke. Babun ya ce babi ya birru walidaihi, mutum zai wa iyayensa biyayya. A ma'anar birru shine kyautatawa ta gaya wadda za ka yi fiye da yadda shi wanda aka kyautawa yake zato ko yake tsammani, shine birru. Shi yasa Ubangiji da ya nuna magana tsakanin musulmi da kafirai, la yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim wallahu yuhibbul muqsitin. Akan kafiri dalili saboda gayar kyautatawarka yanda shi da kansa zai zama ba shi da addinin da zai buge shi kamar naka. Shi sa Allah ya ce an tabarruhum, ma'anar birru. Shi yasa Ubangiji a can kuma ke nesal birra. Ma'anar birru shine ka in dan adam ne ka kyautata masa kyauta wanda baya zato, wato kai masa alherin da baya tsammani, amma ya zama ne ya ka burge shi, ma'anar sa kenan. Wato kai masa alherin da baya tsammani kuma ya ɗauki hankalinsa, shine birru. To zai wa iyayensa biyayya ne malam ya kuma ma'asiyatin, idan ba saban Allah ba. To shi kuma saban Allah nan kala biyu ne. Akwai saban Allah mai lokaci da iyaka, akwai saban Allah da ba shi da lokaci da iyaka. Misali mushi haram ne, amma yana da lokaci da iyaka. In ka ji yunwa ta kama ka, ka rasa abinci, kaga sai ka ci mushi. Amma zina babu inda za a zo a ce an halatta ka yi, da haka wannan haram ne har abada. Kamar giya a da kafin a samu ci gaba da ilimi, idan kaya ta makale wa mutum ko kashi ya makale masa, sai a ce kurɓi giya za ta tafi. Lokacin babu makefata da za a zo a ciro a asibiti, ita ma sai a ce ta lokaci ne da iyaka. Ko kuma kamar da za a zo a ce white horse a bawa mai ciki ko a bawa kaza, wanda yanzu likitoci duk sun yarda cewa ƙarya ne, ba wani amfani da white horse za ta. To idan ya zama na haram ne na wucin gadi, wanda wani dalili zai iya kawo shi, kamar haramci na cin mushi, to in iyaye suka rufe ido a kansa, to wannan zaka iya yi dan larura. Amma idan haram ne wanda yake ba na wucin gadi ba, ba irin wannan ba ne, kamar zina, kamar wani abu da ya kamar haka, to wannan ba za musu biyayya ba. Kamar makaruhi, ba laifi za a biya akan makaruhi. Haka ma abin da yake akwai sabanin malami akan haramcinsa, haka ma abin da yake da shubuha, duk wanda za a iya wa iyaye biyayya a kansa dan a zauna lafiya. Amma dai kamar da aka faɗa shine uwa da uba ba su da haƙƙi, ba su da iko da za su sa ɗansu ya saki matarsa, ba su da wannan iko, shari'a ba ta ba su shi ba. In wani mutum ya magana Annabi Ibrahim Annabi Ibrahim annabi ne da yake tafiya da wahayi. In mutum yayi maganar Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ba a ɗauki umarninsa ba sai da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta. Yace حدثنا محمد بن عبد العزيز قال حدثنا عبد الملك ابن الخطاب ابن عبيد الله ابن أبي بكر البصري. Yace lakitahu bir Ramla, mun haɗu a Ramla. Ramla a ƙasar Sham take, kusan kilomita ko 10 ko kuma na ko kusan kilomita kusan 100 ko kusa da haka daga Ramla zuwa Qudus. Na manta yawan kilomita. To shine Ramla, amma akwai garuruwa Ramla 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 a Syria, amma wannan Ramla ta kusa da Qudus ita ake zance. Kale ya ce haddathana Rashid Abu Muhammad an Shahr bin Haushab. Wannan Shahr bin Haushab mutumin arziki ne, amma ya haɗu da hasada ne ko ƙyashi ko sharri, wasu suka taɓata shi. Alhamdulillah daga baya malamai sun kare shi, har ma Dr. Sani Umar ma lokacin da yake ɗalibi a Madina ya rubuta wani ɗan littafi akan wannan, kuma wani malami kafin shi ya yi rubutu musamman akan wannan malami. Wai suka yi masa ƙage, an taɓa ba shi riƙon baitul mali, treasury na gwamnati, sai aka yi masa ƙage aka ce ya saci buhu guda na kuɗi. Wannan sharri. Wani kuma ya masa ƙage ya ce sun yi aikin hajji da shi ya sace masa jakar kuɗinsa. Wani kuma ya masa ƙage ya ce yi ma'amala da shi ya haice shi. To saboda Allah ya bashi nagarta, ana ce da shi faqihul badal, ma'ana jikinsa ba zai yi maka abin da Allah baya so. To amma kiyayya da abin nan yasa aka ce masa sharri, amma daga baya malamai sun yi rubutu sun wanke shi. An Ummu Darda, ya rubuta ga Ummu Darda. Ummu Darda guda biyu ce, akwai al-kubra akwai as-sughra. To wannan sugura ce, ita wannan sugurar bayan kubra aka aure ta. Ita Ummu Darda al-Kubra ita ce wadda Salman al-Farisi ya ganta ta burge shi ya so ya aure ta. To Salman al-Farisi annabi ya hada ƴan uwantaka ko abotaka da shi da Abu Darda su biyu. Kun san annabi sallallahu alaihi wa sallam kuma ku sani ya hada wannan da aboki, kai ga abokinka, kai ga abokinka, kai ga abokinka. To Abu Darda Salman al-Farisi ne abokin hadinsa. To sai shi Salman al-Farisi ya ga wannan yarinya budurwa ya so ta. Ya zo ya samu Abu Darda ya ce na ga wata yarinya ta burge ni, ina so zan aure ta, amma kai zan tura ka je ka nemo mun auren ta. Yace ina ne gidansu? Yace zo mu je. Suka je, ya tsaya a gindin bishiya ko gindin dabino, yace ga gidan, ka je ka nemo mu. Abu Darda ya shiga gida ya sallama, ya nemi babanta, ga babanta ga babanta suka zauna. Yace kun san ni sunana Abu Amir dan wane dan wane dan wane dan wane dan wane, ga sana'a ta, ga matsayina, ga kaza ga kaza ga kaza. To Salman Faris, kun san dai Salman Faris annabi ya ce Salman minna ahal bait, Salman namu ɗan gidanmu. Sai faɗi darajojinsa da mutuncinsa da iliminsa da hankalinsa da cewa ya taimaka a yaƙin Handak, ya ba da shawara da aka zo aka haƙa rami musulmi suka kusa. Ya gama bayani kaf, yace to ya ga 'yar gidan kuwanci kuma yana so ku bashi ita ya aura, shine ya turo ni. Bayan ya gama bayani suka ce mun ji mun karɓa, ba za mu bashi ba, amma kai mun baka. Yayi jayayya suka ce mun baka, da aka yi karɓa ya fito.
Ya haɗu Salman al-Farisi, ce yaya labari? Yace ba daɗi. Yace ya aka yi? Yace ina da yamu sun hana ni ba na abu ne. Ce a'a ni suka bai kai shike da alhamdulillah. Sai Allah ya kaddara mu tafi kawai. Shikenan. Babu wani abu. To shikenan Salman al-Farisi ya tafi, aka tura shi wani wuri, ya dawo ya zo gidan Abu Darda baya nan, ya sami ita wannan mata da aka kasa shi. Lafiya ya gaje ita ya gaji kin yi baki azo kin shiga mai kyau haka, ya gamata ki dinga shiga mai danki. Ita ya kansa abokin naka shi baya san bai damu da duniya ba, ita to ko bai damu da duniya ba ba halaki ki ado ba. Sai ya ce tana ina ce ai baya nan, ya tafi kasuwa harkoki, ya tafi gona. Sai to sai shiga daki ya zira shi, ya dawo aka kawo abinci, ya ce aka bashi abinci, ce shi ba zai ci ba sai abokinsa ya dawo. Sai ce azumi yake, gara ka ci abincin ka. Yace to da aka yi kama abincin sa ya ci, ya dawo a san da zuwa lafiya lafiya suka hira su, dare ya shiga ɗakin sa, shi ma ya shiga ɗakin sa a gidansa ya sauka. Can kamar ka ce 12 dare ko ƙarfe 1 sai ya ji mai gida ya buɗe ƙofa, ile ko sai ga Abu Darda ya zo da Allah, shi ne kake? Yace a Allah zan yin sallah. Ce sallah ka ban matarka ka koma Allah kwanta ba. Ya koma ya kwanta. Can aka sake jima wajen ƙarfe 3 ya sake a ya zaka dinga fito ka je ka bari sai can ka fito kai sallah, amma yanzu ka za ka dinga barin matarka ka koma. Shi kuma ya kule ya hana shi sallah, ya sa masa ido. Ba wai dan yana kishin matarsa ba ne da bakin da ya kada shi sam. Bayan can kamar kimanin ƙarfe 4 sai kwankwasa masa ƙofa, shi sai ka tashi kai Allah ka zo mi sallah. Yace ai matarka tana da haƙi, jikinka yana da haƙi, kai azumi, kai aikin gona, ai ya kamata ka sani ni ma ina da haƙi a matsayin na bakonka, matarka tana da haƙi, jikinka na da haƙi, Ubangijinka na da haƙi, ya kamata kowa ka bashi nasa, amma ba ka zo ka haɗe gaba ɗaya ka ba a wuri guda. Ashe bai gamsu ba. Da haka da ya taho aka suka gama sallar su, suka zo suka sallar asuba, ita shi ana yin gama sallah ya zo sama annabi ya ce ya rasulullah, jiya Salman al-Farisi ya zo ya shiga gaba na ya hana ni yin sallah, yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Ita ce kuke ce ita ga an ka fahimta, ai gaskiya ya ga maka. Ita an ka fahimta Abu Darda, na ɗauka kai kana da fahimta, shi kuma baka da fahimta, ai abin da ya ga maka shine gaskiya. To kaga haka shi ke nan sai kare, babu wata rigima. To ita ko wannan Ummu Darda as-Sughra yarinya ce karama da aka bashi ita riko. In za shi masallaci yakan riƙe ta samu masallaci. Zaka kuma ka zo sallah kamar da ka san yaro ƙarami ke yin hayaniya da rigima a masallaci da yara, haka take ta bi shi ta makale masa. In an zo masallaci dan matsa mata tsaya tsaya tsakaninsu da wani abin sallah, har sai da ta girman da ya ce to yanzu fa ke yanzu kin mutu zama ba a nan sai ki koma wajen mata. To wata ran kawai ta zo same su gaisa, tace ni fa kai nake so ka aura, ka aure ni. Ce ni ce kware kuwa, na ka sai ka daura min aure da kai kawai shi ke. Shi kenan kuma sai ko daura aure suka ci gaba da tafiya. To waɗancan daban suke. In kana neman wise man to su ne wise. To an Abu Darda radiyallahu anhu qala, shi Abu Darda alƙali ne a ƙasar Dimashqa. Yana da shi shine wanda wata rana yana gwamna a Dimashqa, ya tafi zaga gari ya dawo bai samu yin magariba ba. Ya zo masallaci, ya zo tara ana sallar isha a masallaci, shi ko bai magariba ba. Da aka yi kabbarta ya bi, ina shigowa ana ta da sallar isha, ya kabbarta ya bi su suna sallar isha, shi kuma yana yin magariba. Da suka raka'a huɗu suka sallama, kuma sai miƙe su ko raka'a ɗaya suka zama biyar, sai ya sallama raka'a uku magariba, raka'a biyu nafila. Kale ce eh kai daidai na ka iya yi gobe in ta kama ka. Ausani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi tis'in, annabi ya mun wasiya da abubuwa guda tara.
Na farko ya ce la tushrik billahi shay'an, kada ka yi shirka da Allah ko ta yaya. Wa in ita ko da za a yanyanka gabarka ai maka kamar da aka yi wa Habib, wanda Salma abin nan Musailamatul Kazzab, aka waye gari ya zama na annabi ya tura shi, ya ce waye zai, domin lokacin Musailamatul Kazzab yana kan ganiyar zafinsa da rigimarsa da annabi da rigimarsa da addinin musulunci. Annabi ya ce wa za a ba wasiƙa ya je kai wa Salma abin nan Musailamatul Kazzab, saboda kowa san kisa ne kawai. Wannan yaro dan 19 ko 20 ya ce a bashi. Annabi sake tambaya ga cikin guje ka, sai je ko kai masa, kai masa ya ce a yanzu kai da ka mun takardar da wajen wa ka mai shi daga wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace to kai da ni annabi ne shi, ni ban ji ne ka faɗa ba. To a ƙarshe dai ya kulle shi, ƙarshe wahal da shi, in yanyanka shi gunduwa gunduwa kamar yadda kake wa naman sallah, haka yi masa, ya zubo shi a buhu, ya ce a kawo annabi. Aka kawo annabi ya buɗe, hankalinsa bai tashi, ya ce a je a kira mahaifiyarsa. Ta zo, ya ce da ya tashi gani, ta leƙa, ta ce alhamdulillah, dama abin da nake so in kenan, jari zo nake zama jarumi, da haka da tarbiyarsa, a ji abin da shi. To cewar ai ta ban sai ba bace, ita yar Madina ce. To annabi ce ko da za a gididdiba ka kada kai shirka, an hurrikta, ko da za a kona ka, wala tatrukanna salata, kada kai duka daina sallah, azhar, la'asar, magriba, isha, al-maktubata, wannan da aka farlanta ma, muta'ammidan, kada ka yadda ka daina yin sallar farilla. Wa man tarakaha muta'ammidan, wanda ya bar sallar farilla da gangan, bari minhu zimma, ba shi da wata alaka da Allah, ya kunci alakar da ke tsakanin su, ba yarjejeniya. Sai dai ran da kuma ya tuba ya ci gaba da sallah, kuma Allah ya yafe masa, shikenan. Wala tashribanna al-khamra, kada ka yadda ka sha giya, fa innaha, domin ita giya, miftahu kulli sharri, kowane irin sharri za ta buɗe shi, wanda daman labaruka akan ta kowa ya sani. Wa adi walidayka, kayi biyayya ga babanka da babanka. Wa in amaraka, ko da za su umarce ka an takhruja min duniya, ka karɓi da duniyarka, duke da ka mallaka misali, ko mulki ko komai. Amma nan misali ne ba hukunci ba ne. Kamar yadda zaka zo ka ce in dai ni ne na haife kai kaza, ko bai ba kai ka haife shi, amma kai masa ne dan ya san girman abin da zaka yi. Ko ka zo ka ce in na yi kaza shege nake, ai ka riga ka zama dan halattun ne, zaka wannan ko ka faɗa ko baka faɗa ba, ba zaka canza, ka riga ka shigo. Ko kuma ka ce nono na, a to ai ya riga ya shanye ko. Da haka wannan mubalagar zance ne na cewar kowane irin yanayi ne kada ka kiyo mahaifinka biyayya ko mahaifiyarka ko me. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne cewar shugabanka ko da zai maka bulala, ya zane ka kullum, ya ƙwace maka dukiya, in ya ce kayi abin da yake daidai, in ya ce kada kai abin da yake ban maka bari, shikenan. To ya ce fakharuj lahum, ka ban musu, ma'ana ka kai gaya. Wala tunazi anna wulatal amr. To gashi harbi, kada ka yi jayayya da shugabanni, kada ka yi juyin mulki, ko kuma kada ka yi bore. Wa in ra'aita annaka anta, ko da kana ganin ka fi su dacewa da shugabancin ko ka fi su cancanta. Amma nan dole ne a yi bayani, duk da ya rage sura minti 5. Na farko, ba laifi ba ne idan shugaba bai maka daidai ba ka rabu da shi. Misali, Abu Huraira ya ajiye wa Umar bin Khattab gwamnatinsa, kaga bai laifi ba. Misali, Amr bin Sa'id ya ajiye wa Umar gwamnatinsa, wannan baya cikin laifi. Abinda ake magana a nan shine su shugabanni akwai abubuwa daban-daban tsakaninmu da su talakawa.
Ɗabi'a ce ta ɗan adam, babu kyakkyawa alaƙa mai kyau tsakanin shugabanni da talaka, galibi sai ya mutu ko in baya nan. Wannan al'ada ce. Amma lokacin da mai mulki yake kan mulki, a mafi yawan lokaci ba a ganin alherin sa yadda ya kamata. Shi yasa sai da Umar ya ce in ya mutu a yi walima, saboda ya san mutane za su ruɗe idan mutuwarsa, domin za su san waye shi, sun san me suka yi hasara. Amma abin da ake magana a kai shi ne, malamai sun haramta juyin mulki kuma sun halatta juyin mulki. Juyin mulki, idan kai juyin mulki haramun ne kai juyin mulki, amma idan har kai nasara, kai sa'a, mulkin ya zauna daidai, dole a bi ka. Amma idan baka yi sa'a ba, hukuncin kisa ne. Wannan ko duk duniya akan haka ake, musulmi ma kuma dokar su kenan. Amma idan ya zama na cewa dalilin da zai sa a yi juyin mulki a tsari na addinin musulunci shine musulmin shugaba ya kuma zo ya kafirce wa Allah, ya zama kafiri bayan yana musulmi, ya yi ridda, to wannan shine wanda za a yi juyin mulki. Amma kuma ko ma wani irin dalili ne, ka'idar shine ba zai haifar da sharrin da ya fi wannan ba, ba zai haifar da fitinar da tafi wannan ba, da shauransu, su ne ma'auni. A dunkule wannan shine ra'ayin jumhurin malaman musulunci, cewar juyin mulki haram ne. In ko baka yi nasara ba, kama ka kisa ne. Amma idan kai nasara, dole a ka. Idan kuma har za ka yi juyin mulki, baya halatta ka yi juyin mulki sai ka tabbatar cewar alherin da zai biyo bayansa ya fi sharrinsa, kuma ka tabbatar ba zai haifar da wata fitina ba. Misali, lokacin da malamai 4,000 suka mara baya akan a yi wa Hajjaji bin Yusuf juyin mulki, a ƙarshe juyin mulkin bai nasara, aka kulle wasu, aka kashe wasu, waɗansu ma saboda a muzanta su Hajjaji yasa aka yi masa stamfi, wannan abin pad da ake, abin da sunansa, wannan abin da ake bugawa stamp pad ko, to yasa makera suka je suka zana yantaccen wanda Hajjaji ya ƙyale, haka aka rubuta, sai a zo a sa a wuta, sai ya zafi, sai a ɗaɗɗara maka a baya, yau wato je ka ƙyale ka, da haka kana da tabin cewa an ƙyale ka. To da yawa malamai sun ga cewar shi juyin mulkin ne wani lokaci da yawa wahala yake zuwa lafiya. Misali, yanzu mu a Najeriya tun da aka fara yi ba wanda ya taba zama madalla, sai dai kawai wani ya ce madalla bai gane ba, an kwan biyu kuma ya fahimta shi ma da kansa ya ce bai gane ba ko. To haka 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 haka. Dan haka malamai ba su da juyin mulki ba, kuma sun yarda da shi, amma da sharuɗa da ka'idoji. Saboda me? Saboda me zai je da yanzu misali, a ya ishe kan misali Misra, gashi an yi juyin mulki na mafarar hula, amma har yanzu suna lafiya. An yi juyin mulki a Libya, amma har yanzu ƙasar bata zauna lafiya ba. An yi juyin mulki a Iraq, har yanzu ƙasar bata zauna lafiya ba. An yi a Yaman, har yanzu zancen kenan. To da haka wannan shi yasa su malamai ba sa buɗe ƙofar juyin mulki sai dole ka gama lissafi, kamar yadda soja kafin ya juyin mulki sai ya yi ta lissafi, ya ta lissafi, domin ya san ransa ne da rayuwarsa. In bai nasara ba ya mutu, in yi nasara ya tsira. Don haka sai soja sai ya kai ya kawo, ya yi ta ƙoƙari kafin ya tabbatar da juyin mulki, don ya san inda zai faɗa mutuwa ce kawai. Sai ya sai da ransa, sai kai ma kaya da zaka mutu, zan yi inda zaka kenan in ba a yi nasara ba. To wannan shi yasa ba wai malaman musulunci ba wai ba su da juyin mulki ba, sun yarda da shi, amma me ma'auni da zai ba da garanti na yin sa shine kawai ma'aunin. An fahimta? To amma hadisai da yawa sun yi kashedi da muzanta shugaba ko zagin shugaba ko cin mutuncin shugaba ko wulaƙanta shi, domin inuwar Allah ce. Imam Malik da Sufyan Sauri suka ce shekara 70 ta fajirin shugaba ta fi kwana ɗaya babu shugaba. A wani hadisi wanda har Abu Nu'aym ma littafi ya rubuta, Ka yi haƙuri shekara 50 na fajirin shugaba ya fi ka yi juyin mulki. Amma juyin mulki yana nan an samu ka'idarsa da a nasara, wannan shi ne domin hasararsa ake kallo. Shi shugaba wulakanta shi saɓan Allah ne. Wata rana kamar daga cikin Bukhari, wanda daga cikin sahabbai ya tashi ya muzanta wani shugaba a mutane. Shugaban bai ce da shi komai ba. Daga baya suka haɗu, yanzu ya same shi a gida, yace yanzu kai ka manta annabi ya ce kada wulakanta shugaba, kuma mutum ya wulakanta shi kaza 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 kaza. Yace eh. Yace to me za kai? Haka shi sa ba a yi. Mu musulmi ba hana mu yin juyin mulki ba, amma da ka'idoji. Lokacin da kashe Sayyidina Usman, yace ban hana kashe ni ba, amma na ga muku ni yanzu na wuce shekara 80, a gidanmu ba a wuce shekara 80 ake mutuwa. In kuka hakura na wuce shekarun da ake a gidanmu a mutu, haka ina kusa da mutuwa ma. Amma in kun kashe ni ba za ku sake zama lafiya ba, kuma haka har yau. An fahimta? To da haka ba laifi bane, amma su kuma shi sa shi shugaba wajibi ya zama adali, domin wanda zai rigima da shugaba Allah ne, shine zai shari'a da shi. Saboda Allah yanda yake son talakawa, yake son al'umma, wanda ya taba masa ɗaya to ba zai ƙyale shi. Abin da yasa Allah baya taimakon mutane, saboda ba sa bawa Allah dama ya taimake su, su suke nema wa kansu da kansu sai ƙyale. Amma da mutane za su bawa Allah dama, to da yayi musu yanda yayi wa Banu Barmak. Za mu ba da labarin Banu Barmak wajen kirkin su, amma bari mu faɗi cewa Banu Barmak waɗansu mutane da suka kafe ta a mulki, wazire ne da suka zama abin nan, wani advisor da aka yi abin nan a Rasha shekara 400, wato shekara 1600 yanzu, iron advisor da ake ci da shi. To sun kai matsayin da duk abin da suke so shi zai kasance, amma suka zo suka rushe wa wata kawai mahaukaciya ta sa bukkarta a jikin gidan waziri, amma wazirin ya fito yawo kawai rushe bukkarta. Ta dawo tace to Allah idan ni bana nan aka rushe bukkarta kai baka nan. Allah ya yau da gobe aka jefa su a kurkuku, aka wulakanta su, daga nan ba su sake tasiri a mulki ba har abada har yau. Dan ya tambaye baban sai ce yanzu baba duk matsayin nan namu da girman nan namu da tsaukakan nan tamu yau kuma ci mu ne nan. Shi ce daga ka rushe mahaukaciya buka, ai ka haka nan. To abin da yasa ba a ba wa Allah dama bare ya nuna ikonsa, kafin ya nuna ikon kai sai kai karambani, zaka zai baka dama ya ce mu gani. To an fahimta, an gane. To Allah ya sauke. Wala tafrir min Allah, kada kai da gudu a wajen yaki. Wa in halakta, koda ko za a kashe ka. Wa farra ashabaka, koda ƴan uwanka sun gudu. Wa anfiq min dawlika ala ahlika, kada ka yarda ka bar iyalinka cikin talauci, cikin yunwa, cikin ragga. Ka ciyar daga abin da Allah ya baka ga iyalinka. Kada ka bar 'ya'yanka cikin talauci ko cikin yunwa ko cikin ragga ko cikin kangi, in dai kana da iko. Shi yasa lokacin da Sa'ad bin Abi Waqqas yace zai ba dukiyarsa gaba ɗaya, Annabi ce a ka mutu ka bar 'ya'yanka cikin wadata, ya mutu ka mutu ka bar cikin talauci suna roƙon mutane. Wala tarfa asaka ala ahlika, kada ka daki matarka, ko kuma kada ka wulakanta matarka, ko kada ka bar matarka ta zama babu tarbiya. Bayanai da yawa, amma da yawan ya fi sauƙi. Wa akhifhum fillahi azza wa jalla, ka tsoratar da iyalinka Allah su ba Allah, kai kuma ka ji tsoron Allah game da iyalinka. حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان عن عطاء بن سائب عن أبيه عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال، wani mutum ya zo da annabi ya ce ji'tu ubayi'uka alal hijrati, nazo ummaka mubayi'a game da hijira. Wa taraktu abawayya yabkiyani, amma babana da babata na bar su suna kuka dan ba sa son in hijira. Kale yace irji ilaihima, koma wajen mahaifanka, fa adhikahuma, ka sa su farin ciki da dariya, Kama abkaitahuma, kamar yadda ka sa su kuka. حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة عن حبيب بن أبي ثابت قال سمعت أبا العباس الأعمى عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، wani mutum ya zo don annabi, yuridul jihad, da niyyar za shi jihadi. Fa qala annabi ce ahayyul walidaka, iyayenka suna da rai? Qala na'am, ya ce eh. Fa qala ya ce fa fihi ma fa jihadi, kai jihadi ka kyautata rayuwarsu, shine naka jihadi. Alhamdulillah.